Yakubu Yarima, kuma kamar inda kowa ya sani, kamar da inda muka ji labaruka da suke ta fitowa dangane da kace na ce da kuma wani abu da ake gani a arewa, ya aka yi arewa har ta sakaci, wasu waɗanda ba su kama kafa arewa ba. Mu a arewa muna da jihohi 19, amma ga wasu waɗanda suna da jihohin da ba su fi guda bakwai takwas ba, ana ganin sun wani haɗin kai wanda suka tsaya suka dage suke magana da murya ɗaya. Amma mu yau a arewa, duk da yawan da Allah i bamu, Allah ya ko da Turawa suka zo ƙasar nan sun same mu da shugabanninmu, sun same mu da addininmu, sun same mu da yadda muke gudanar da mulki. Amma haka kawai lokaci ɗaya aka zo aka tarwatsa kan arewa, aka haɗa kai da wasu waɗanda suna ganin cewar masu rajin kawo ci gaba. Yau gashi arewa ta koma a baya. Dan Allah dan Annabi, ina yawan Yarbawa suke? Ka duba jigajigan yau, mataimakin shugaban ƙasa tsohon gwamna ne ya kira shi taro. Tsofaffin gwamnoni ne fa guda biyu kacal suka kirawo. Yau duk Bayaraban da yake Najeriya, kaga shugaban majalisar wakilai ya je wajen taron nan. Ahmed Bola Ahmed Tinubu shi ne ake kiransa da jagoran APC na Najeriya, ya je gun taron nan. Mai girma mataimakin shugaban ƙasan tarayyar Najeriya, wayannan mafiya ɗaukaka da daraja ne fa a kujerun iko, amma wanda suka kira su taron nan tsofaffin gwamnoni ne suka kira taro na haɗin kai. Kuma suka yi wata dabara inda za ka san suna da wata ajandar su a ƙasa, cewar sun yarda tsarin mulki ya ba wa kowa damar ya fito ya takara, amma a yi cikin yakana, cikin mutunci, cikin girmama juna, amma kowa kuma ya jira lokacin da za su kira. Kaga duk wannan kwaramniyar ka bata nan da kwana 14 ko kwana 10, za ka ji sun kirawo kuma sun yi magana da murya ɗaya tak, sun ce ga ɗan takararsu guda ɗaya. Kuma ka samu ne janyo su kai wannan abun ne? A'a, sun ga 'yan arewa suna ta fitowa, amma ga wani abu na bazata ya fito. Jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa tana ta neman ta kirawo, ta gayyato Dr. Goodluck Ebele Jonathan ya shigo cikin ta ya takara. Sai suka ga kuma yanzu ga wani abu ya kuma tasowa sama ta ka kawai, an ce shugaban majalisar dattijai shi ma zai siyi fom ɗin takarar shugaban ƙasa. Kar ka daɗa kar ka raga abin da ya sa waɗannan mutane suka yi kiran taron gaggawa na neman haɗin kai. Kuma muna nan da kai, za ka ji sun fitar da mutum ɗaya a cikinsu sun ce shi suka mara wa baya. Saboda me? Mu an same mu mun zama kawa kara a zube, ba mu da jagoranci, mun wulaƙanta shugabanninmu, mun ci mutuncin sarakunanmu, ba ma ganin darajar malamanmu, ba ma ganin darajar manyan 'yan kasuwanmu. Kowa abin da ya ga dama yake yi a arewa. Saboda me? Ba wanda ya isa yi magana da murya ɗaya. Yau na yi ƙalubalanta duk ɗan arewan da ka san waye shi ya isa, ko malami ko basarake ko ɗan kasuwa ko ɗan siyasa, a faɗi wanda zai kira taro waɗannan 'yan takarar tamu gaba ɗaya, 'yan takarar shugaban ƙasa, su girmama wannan kiran, su girmama wannan kujerar, kuma su je su yi magana da yawu ɗaya. Idan aka ce a bari, a bari, in kuma aka ce a yi, a yi. Ba mu da shi. Abin da ya janyo mana, mun raina shugabanninmu. An samu wasu 'yan boko, wasu masu kiran 'yan ci gaba, sun nuna mana sarakunanmu ba masu girma ba ne, sun nuna mana malamanmu masu kwaɗayi ne, sun nuna mana 'yan kasuwanmu macuta ne. Haka kawai aka zo aka kawo mana wannan aƙidar, aka sa muka raba kanmu, aka cutar da mu, aka cutar da arewa, aka cutar da Najeriya gaba ɗaya. Don cutuwar arewa cutuwar Najeriya ce. Yanzu ana maganar a ƙungiyar tuntuɓa ta arewa. Ka gaya mun wanda ya isa a cikin ƙungiyar Consultative Forum ɗin nan na 'yan arewa ya kira wayannan mutanen. Domin me? Shi ma ya san ba da gaske yake ba. Amma kuma a ƙasan nan akwai masu mutunci. Har yanzu a arewa akwai mutanen da in suka ce i ɗin, i ɗin suke kai. Mutanen nan suna nan a raye, amma mun yi shakulatin ɓangaro da su. Yau da sun sa baki a magana, sai ka samu wani mutum da bai san kansa ba ma, bai ma san daga ina ike ba, a sa shi ya shiga kafafen yada labarai ya ci mutuncinsu, ya gaya musu magana. Wayannan mutane kuma suna nan suna kallon arewa, kuma kullum suna takaici. Bara ba da misali guda ɗaya. Gun taro aka je, na je taro guda biyu, na ga Alhaji Aminu Ɗantata ya zubar da hawaye. Ban san lokacin da nake na zubar da nawa hawayen ba. Alhaji Aminu Ɗantata saboda kishi kuma ya tashi ya yi magana da ba wani wanda ya sai iya yin wannan maganar, a gaban mataimakin shugaban ƙasa ya yi.
Kuma ya yi ta yana kuka. Aka je taron ƙungiyar ɗalibai ta Dala, nan ma Alhaji Aminu Ɗantata ya saka kuka saboda taɓarɓarewar halin ilimi. Yau mutumin nan yana raye, Alhaji Tanko Yakasai yana raye. Akwai ire-iren su a arewan musulmi da waɗanda ba musulmi ba suna nan, amma sun ja bakinsu sun yi shiru domin me? Da na gaba kan ga zurfin ruwa. Yau su ne a Kano. Kano ita ce muryar arewa, Kano ita ce jagaban arewa, Kano ita ce duk abin da ka zo arewa kana tare da shi. To wayannan mutane idan suka shiga gidan rediyo suka ko kuma suka kirawo mutane su kaga dai baka buƙatar ka ce Alhaji Aminu Ɗantata kuɗi yake so, baka buƙatar ka ce Alhaji Tanko Yakasai kuɗi yake so, baka buƙatar ka ce wani abu suke nema. Duk suturar da Allah yake wa ɗan adam, waɗannan mutanen Allah ya yi musu. Ko ba komai, duk hasadan mai hasada, ka yadda cewar akwai mutane malamai da 'yan kasuwa waɗanda za su taimaka mana akai. Don haka ni ina ganin cewar wajibi ne mu 'yan arewa mu wa kanmu karatun tanutsu, mu wa kanmu karatun tanutsu, mu samar wa kanmu mafita, mu dawo da baya, mu kalli sarakunanmu, mu girmama su, mu durƙusa a gabansu, mu nemi shawararsu, mu dawo da baya, mu nemi malamanmu, mu durƙusa su yi mana addu'a, mu tubar wa Allah su sa mu akan hanya, mu dawo kun 'yan kasuwarmu na Allah, mu gaya musu su taimaka wa arewa gaba ɗaya, mu dawo gun fitattun 'yan siyasa wanda suke yi dan Allah dan su taimaki arewa, mu ga yadda arewa za ta samu ci gaba. Wannan shine ni ra'ayina, kuma abin da nake fata Allah ya taimaki arewa, Allah ya haɗa kanmu mu ma inda wa'yancan Yarabawan suka yi, mu ma Ubangiji ka kama na zakaran da za su zo su taimaka wa arewa mu fita daga.